Daga gwamnan Damagaram, a gwamnan Zinder, Kanar Masallaci Muhammad Umar, mai girma gwamnan jihar Katsina wanda ya samu wakilci daga ofishin mai bawa gwamna shawara kan masarautu, Alhaji Usman Abba Jaye, mai martaba Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar CON, mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Umar Sanda, sauran manyan baƙi da suke a nan, jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, shekara 10 da ta wuce muka fara
Hausa na ranar Hausa ta duniya, wanda aka fara a ranar 26 ga watan Agusta na shekara ta 2012, wanda ga shi Allah cikin ikon shi yau shekara 10 kenan, mai martaba, da aka fara wannan biki, kuma da izininka ga shi an zo an gudanar da wannan babban taro a yau a nan birnin Daura, wanda shine headquarter duka Hausawa na duniya gabaki ɗaya. Ba tare da jan lokaci ba, zan so in ƙara yi mana jawabi akan mahimmancin haɗin kai da kuma riƙe harshen mu da al'adar. Ko shakka babu, kamar yadda muke iya gani nan, mutane an yi taro sosai.
Mafi girma da zai taimake mu mu samu ci gaba, mu samu tsira, shine haɗin kai da kuma yadda za mu haɗu mu taimaka ma juna. Duk al'ummar da ba ta da haɗin kai, ba ta da soyayya ga juna, ko shakka babu ba za ta yi ƙarko ba, kuma zuwa wani lokaci za ta rushe, za ta ci gaba da samun matsaloli daban-daban. Bisa ganin ƙoƙarin da Jamhuriyar Nijar suka yi na ayyana harshen Hausa a matsayin harshen ƙasa, muka yi tanadi domin a lambar girma da za mu bai wa mai girma Prime Minister, wanda ya samu wakilcin gwamna na Damagaram, Kanar Masallaci Muhammad Umar. Sannan kuma muka tanadi wata lambar girmamawa da yabo ga gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin Malam Dikko Umar Radda PhD CON akan irin ƙoƙarin da suke yi wajen gyara al'adunmu da kuma sake farfaɗo da tarihinmu. Sannan kuma akwai lambar yabo ta musamman da za mu ba wa mai martaba sarki, musamman fadar nan ta Hausa ta mai albarka, bisa ƙoƙari da ake ci gaba da yi wajen haɗin kan al'umma da kuma sarautu da ake badawa irin na su Sardauna Mai Tuta da sauransu, domin ganin cewa ana tunatar da
Harshe namu da kuma haɗin kan al'umma. Tare da izinin mai martaba, za mu fara miƙa wannan lambobin yabo da muka yi tanadi.